Wani abin mamaki na ji wani ya zo yana magana akan cewar gaba ɗaya tun daga fara mulkin mai girma gwamnan jihar Kano shi bai ga wani abun bajinta ko wani abun a zo a yaba ba ko wani wane ne da sauransu. Sau tari babban abin da yake bani mamaki Alhaji, ka ga talaka wanda yake fama da rayuwa, cutar naira 10,000 ko ta 20,000 sai ka nemi ɗauki maƙocinka ya taimaka ma. Amma saboda baka haɗa jam'iyya da mai girma gwamna ba, ka zo ka ce za ka dinga kushe ayyukansa da yi. Yanzu kai da ka fito kake magana akan asibitin Hasiya Bayero, kana da kuɗin da zaka dinga kai 'ya'yanka asibitin kuɗi? Kana da kuɗin da zaka dinga kai 'ya'yanka makarantar kuɗi ne? Baka da komai. Ni ka san ni, ni ma na san ka. Ni da kai muke zuwa gurin iyayen gidanmu sai sun ci sun rage suke bamu muke ci muke sha. Da ni da kai ake taimaka mana. Idan muka je gurin iyayen gidanmu daga ni da kai duk babu wani wanda yake da katabus, amma kai kake da bakin da zaka zo ka kushe gwamnan jihar Kano akan abubuwan da yake wa al'umma na alkhairi. Yanzu asibitin nan na Hasiya Bayero, ni jiya abokina yake gaya min lokacin da ya kai ɗansa asibitin da gwamnati ta canza, gwamnatin tsohuwar gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, naira 7,000 da kuɗin mota da kuɗin da ya biya ya ga likita da kuɗin kati da kuɗin da ya sai magani, naira 7,000 ya kashe. A wannan halin da ake fama da matsin rayuwa, mai girma gwamna ya kwato asibitin nan ya mallaka wa 'yan jihar Kano, a zo a ci gaba da duba 'ya'yansu ba tare da sun biya ko sisi ba, ka zo ka kushe. To amma abin da ya min daɗi a zuciyata, da na duba comment section na ga irin abubuwan da ake rubutawa a kanka, sai na ce lallai mutanen jihar Kano sun san me suke yi.
Baka ganin dalilin da yasa ya faɗi wannan magana, abubuwan da suke tsammani daga gwamnatin kamar ba har yanzu ba su same su bane da yasa ya faɗa?
Alhamdulillah, ga dalilin da yasa yake faɗa wannan magana, ɗan jam'iyyar APC ne. Su kuma a al'adarsu shine ba a koya musu siyasa tsaftatacciya ba. Siyasa tsaftatacciya ita ce ko ɗan opposite party ne ya zo ya yi abin da za a yaba masa, ko da ba jam'iyyar kuɗi ba, ku fito ku yaba masa. Allah ya saka wa Honorable Umar Faruk Muktar Mai Dattako. ‘Yan ƙungiyar Kwankwasiya sun ɗebo hotunansa suna ɗorawa a yadda yake taimakawa ƙananan yara, yake saka su a makaranta, ya ba su ilimi, ya ɗinka musu yunifom. Ni kaina a ƙarƙashin ƙungiyata sai da ya bani yunifom na yara kimanin guda 75. Ai ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne ba, jam'iyyar APC yake, amma daga cikin mutanen mu aka dinga posting ɗinsa. Kaga wannan ita ce siyasa tsaftatacciya. Na yi imani da Allah ba za ka taɓa burge 'yan jam'iyyar APC ba, ba za ka taɓa burge su ba a ɗauko abin da aka taimaki rayuwarsu ka zo ka ce ba a komai ba. Asibitin Hasiya Bayaran nan ba fa ɗan jam'iyyar NNPP ake dubawa a ciki ba, ba ɗan jam'iyyar APC ba, ba ɗan jam'iyyar PDP ba, ba ɗan jam'iyyar PRP ba, duk wani wanda yake a jihar Kano matuƙar yana da iyali, yana da 'ya'ya, za a kai 'ya'yansa asibitin nan a duba shi. Kai kanka idan 'yarka ta zo ba ta da lafiya, ba ka da wani asibiti da za ka iya kai ta a duba ta in ba wannan asibitin ba, saboda ba ka da ƙarfin da za ka ce za ka ɗauke ta ka je ka kai ta wani babban asibiti na kuɗi. Idan ma kana da ƙarfin sai dai ka je ka gaya wasu, mu baka isa ka fito ka gaya mana ba, domin mun san ka ciki da bai, ba ka da komai, talaka ne kai, fakiri, babu abin da ka fito ka mallaka. Da mu da kai muke zuwa yawon molar siyasa. Abin da isa ba zan kama sunanka ba, saboda idan na kama sunanka ɗaukaka za ka yi. Ni kuma idan ɗaukakar ka ta biyo ta gabana a layin siyasa, na rantse da Allah sai na take ta, sai na murje ta ne mata takewar tururuwa. Wallahi tallahi ba za ka taɓa fitowa ka more ta ba. Saboda haka mai girma gwamna, da kai da iyayen gidanka, da kai da waɗanda suke turo ka, da kai da waɗanda suke ɗaukar nauyinka, na rantse maka da Allah mai girma gwamna ya fi ƙarfinku a jihar Kano. Domin mai su kansu mutanen da suka fito suka taimake ka butulci kai musu. Babu abin da ka fito kai musu idan ba butulci ba. Da mu da kai ake taimakon mu, kuma sun san cewar har gobe muna ganin mutuncinsu, domin mutane ne masu daraja, masu mutunci, mutane ne waɗanda da mai ƙaunarsu da wanda baya ƙaunarsu taimaka masu suke yi, domin sun fito sun gada daga gurin mahaifinsu. 'Ya'yan mutunci ne, 'ya'yan daraja ne, 'ya'yan kima ne. Lokacin da suka fito suka taimake ka, kai har mota sun ɗauka sun baka, amma daga bisani sai da ka zo ka butulce musu akan abin da suka fito suka yi maka.